Haidar, tsakanin Gimbiya da Sa'adatu, a ce ka auri ɗaya, wa za ka iya aura?
A matsayin Haidar ko
A matsayinka na Aminu. Kasancewar yadda ka haɗa wannan gwarama, ka da kinan gefen, ka da kinan gefen, kuma ga kanan, ya zuciyarka ta dinga yi, musamman a wajen su 'yan uwa ne?
Sa'adatu na ce mata na'am, ya Haidar ba lafiya, ya kamata a ce ki dan mai wani girki ki kai mai. Sai yanzu dum na ce Allah min ta ce mu wallahi ai yana kyautata mana.
To wannan girkin da kike
Wato to ya akai kika iya danne wannan abin, kika yi wa 'yan uwarki irin wa'annan abubuwan akan saurayi?
Na rashin mutunci ba da biya mun.
Ne mata?
Ta rasu.
Idan aka ce ki aure Aibi, za ki iya auren sa?
Kan bala'i.
A'a.
Me zan iya ce ba ki iya ba?
Iya da mata.
A ina?
Ai ni yana da mata, ni ba sa wani mai mata.
A ina?
Ita Gimbiya ta kamu da soyayyarka, Sa'adatu ma ta kamu da soyayyarka, kuma ɗaya za ka aura. Wani hali kake gani Sa'adatu za ta wada? Menene ya ja hankalin ki kika fara san shi?
Kulawa.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar ETN, wato Express Television Network, wanda yake garin Kano akan titin Lamido Crescent, domin kallon ingantattu kuma da abubuwa masu muhimmanci wanda zai karar da mu insha Allah.
Shirye-shirye
To muna yi muku fatan alkhairi ETN, ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka ku ya sa ku fi haka.
Allah ya ɗaukaka ku ETN, tasha mai albarka. Allah ya kawo farin jini da masoya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aminu Awal, wanda aka fi sani da Haidar a cikin shirin Daɗin Kowa.
Assalamu alaikum, sunana Hassana Yusuf, Gimbiya a cikin shirin Daɗin.
Assalamu alaikum, sunana Usaina Yusuf, Sa'adatu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To ai Haidar, kasancewar shirin Daɗin Kowa a wannan lokaci an hau wani kadari, ko in ce ana turka-turka tsakanin Sa'adatu da Gimbiya. Kusan kai ne silar haɗa rigima musamman a ɓangarorin guda biyu. Me yasa kai haka?
To shi Haidar character ne. Shi kuma character, yanda marubuci ya rubuta mai haka zai aiwatar da abin da aka rubuta mai. Rayuwa ce fim. So yanda shi creator ɗin story ya tsara maka yadda zaka rayu. To ƙwarewarka a aikin shine ka yi rayuwa irin wacce wannan marubucin ya rubuta maka. Shi Haidar, character profile ɗin shi shagwababbe ne, ɗan mai kuɗi ne, mutumin kirki ne, yana da tausayi, yana da jin ƙai, sannan yana da biyayya. So wa'innan su ne Haidar a Daɗin Kowa. To in aka zo maganan biyayya, uwa Annabi ya ce a bita fiye da uba. To uwa ta ce ta ce lalle lalle sai na auri Sa'adatu. For two reasons. One, tana ganin cewa na yi girman da ya kamata a ce na yi aure, mahaifina ya rasu, ni kaɗai ne ɗanta, tana so ta ga jikoki. Ka san uwa tana so ta ga ɗanta ya girma, ya yi aure kuma ya haihu da sauransu. So ta tarsasa ni akan haka har mun kai ƙaddamin na so in Haidar ya so ya lallashe ta, ya nuna mata cewa ba zai iya auren Sa'adatu ba, amma ta nuna mai cewa za ta iya, zai iya fuskantar fushinta, kuma fushin uwa fushin Ubangiji ne. So wannan ne tausasa zuciyar Haidar, ya ga ya zai iya faranta ma shirin. Duk ya bi su Aibi, ya bi su Nasir, duk neman shawara na ganin ya za a yi ya samu wani lead wanda zai iya taimaka mai wajen ganin ya convince mahaifiyar shi.
To kasancewar ita kanta Sa'adatu, ko in ce Gimbiya, lokacin da bata nan, ya ka tunkari Sa'adatu da batun soyayya?
Eh, ka san shi namiji mutum ne da yake da tunkarar abu. Yawanci musamman a fagen soyayya, namiji yana karanta wani irin ma response mace za ta bashi in ya gaya mata yana santa, fiye da su mata da suke da kunya, ba su cika iya cewa ma suna son namiji ba. Kuma dan Haidar ya ce masa Sa'adatu yana son ta, ta ce ba ta son shi, ba zai ji komai ba. Ya san cewa zai iya ƙara faɗa gobe, zai iya ƙara faɗa jibi, wataƙila za ta ce ta yadda. Kuma musamman idan kana da ɗan abin hannu, ka san mata suna son kyautatawa. Ɗan 50, ɗan 100, ana da matsalar rashin lafiya, ɗan ɗauki nauyi, irin wannan abubuwan suna sa mace ta ji tana son namiji. Shi kuma dama ba son ta yake ba, biyayya yake so yi.
To in muka koma kan Sa'adatu, Sa'adatu, kasancewar Gimbiya yar uwarki ce kuma ita ce take soyayya da shi kansa Nasir. Ya kika ji yadda na lokacin da Haidar ya zo miki da batun soyayya?
Kuma kasancewar Gimbiya 'yar uwarki ce, ya kika ji?
Eh, to gaskiya dai na ji maganan kamar saukan aradu.
Kenan.
Tunda dai iya sani na, kowa ya san Gimbiya da Haidar. Haidar Gimbiya ke so, ba Sa'adatu ba. So ko lokacin da ya zo min maganan ma, sai da in kuma tambaye sa, in ce masa Sa'adatu ce fa, ba fa Gimbiya ba, sai ya ce min ya sani. Na mai wannan tambayan ya fi so 10, sai ya ce min ya sani. So gaskiya ba lokaci ɗaya na karɓi soyayyan ba ma, sai daga baya.
Kuma son zuciya ne.
To ma'ana da kika ce ba lokaci ɗaya ba kika karɓi soyayya, wani abu ya miki har kika karɓi soyayyar tasa?
Ya matsa min. Ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ya yi shopping, ya yi, amma da farko gaskiya ai ba da soyayya ya zo min kai tsaye ba ai. Kawai zuwa min yayi kamar irin kanwar Gimbiya ce.
Da 'yan dabaru.
Ka gane me nake nufi? Wayo ya mun ma dai, maganan Allah da Annabi. Ya mun wayo ne. So da ya zo min a farko bai ce na suna ba. Ka gane, ina ga cewa yaya Haidar, yaya Haidar. Ya kawo min abubuwa na karɓa, ya kuma zuwa ya ban kuɗi na karɓa.
Ya kai ki makaranta.
Good. Ya kai ni makaranta, na ma manta, sorry. Har muka je makarantar ma duk bai gaya min soyayya ba ce. Ka gane ai. To sai da ya gama jan hankali na gabaki ɗaya, ni kuma wallahi duk na mai kyautatawa ce kawai, ni kanwar Gimbiya ce. Sai daga ba sai ya ce wai ai Sa'adatu, in tambaye ki? Na ce masa eh, ina jin kai Haidar. Idan na ce zan aure ki, zaki yadda? Sai na ji wani abu kamar saukan aradu aka. Sai in ce masa, ya Haidar, ka san me kake faɗa kuwa? Sa'adatu ce ba fa Gimbiya ba. Sai ya ce min ya sani. Na kuma faɗa, ya ce min ya sani. Da ya gama magana sai ne ajiyar zuciya ko sai na koma gida ban da amsa.
To misali da ya gaya miki, duk da dai baki da amsa, amma a zuciyarki ya kika ji? A'a, kina son nashi?
A gaskiya ban so shi ba, dan gaskiya kawai ina tuna 'yar uwata Gimbiya.
A wannan lokaci kenan?
Gaskiya har ga Allah.
To yaushe kika fara son sa? Kasancewar namiji ne, akwai sigogi da ya zo miki, duk da kin bayyana cewar kusan akwai kyautata ta kaiwa makaranta da waye.
Sosai.
To
Makaranta, kuɗi, shopping, komai, everything.
To me a cikin wa'annan abubuwan, menene ya ja hankalinki kika fara son shi?
Kulawa.
Kika manta da Sa'adatun kuma a lokacin da kike wannan soyayya, kin manta da Gimbiya?
Wayo ya mun. Ni bai ce yana suna ba, kawai yana ta zuwa ne, ya kira ni a waya, ya yi mun wannan, ya yi mun, sai daga ƙarshe ya san cewan ko darajar wannan kyautata da ya mun ba zan ce a'a ba. Ka gane? Kawai sai ya ce mai yana suna. To kuma ko a lokacin ma na ji wani iri, na koma gida, ban yadda ba ai. Ban yadda ba. Sai daga baya.
To ita Gimbiya.
Na dan yadda din kuma sai Gimbiya ta duro.
To Haidar.
Na'am.
Kafin mu koma ga Gimbiya, ta bayyana cewar kusan dabara kai mata wajen ka cusa soyayyar ka gare ta. Me isa Haidar ya yi amfani da hikima wajen kyautatawa kafin ya bayyana soyayyar?
To, marubutan sun yi ƙoƙari wajen saka labarin ya tafi daidai da yadda yake faruwa a gaske. Mostly yanzu za ga mata ma in suna son namiji kyautata mai suke, ba ma namijin shi kanshi ba. So shi kyautatawa kamar bribe ne a relationship. Da ka je ka ce kana son wani, kyautatawa dan little
Kai tsaye kenan.
Kai tsaye ba daɗi.
abubuwa, Little little abubuwa, mutum yana fara son abu ba tare da ya sani ba ta hanyar kyautatawa.
To baka ganin wasu suna ganin cewar in ka bi wannan hanyar za su ga kamar kana nuna cewar kamar yayi soyayyar ba dan Allah ba, sai da ka fara kyautata masa sannan ka
Tunda yana faruwa ai.
Generosity ne. Idan ka duba class ɗin Haidar da na Sa'adatu da Gimbiya ba ɗaya bane. So idan Haidar ya shiga cikin rayuwar Sa'adatu da Gimbiya, in ba taimakon su zai ba, bai kamata ya shiga ba.
To in na koma ga Gimbiya, Gimbiya, an neme ki an rasa, kin ɓace, ina kika shiga?
Na tafi sansanin 'yan gudun hijira. Nan na je na nemi guri in zauna.
To bacin kin dawo sai kika ji an ce Sa'adatu ta koma son shi kansa, wato Haidar, har da kalefi. Lokacin da labari ya zo miki, ya kika yi?
To ya zan yi?
A waya zuciyarki ta yi lokacin?
To ka san dai dole akwai matsala, saboda Gimbiya dama ita da Haidar suna soyayya. Ta yi tafiyan nan ba a san inda take ba. Shi ya bashi daman cewa iya son Sa'adatu.
Kare ya biyu babu ba. Shi mai wayo.
Kar ya biyu babu. To da na dawo ni kuma, saboda kaunan da nake wa Sa'adatu, to sai na ga kamar duk duniya babu abin da za ta nema a wuri na ta rasa.
A zuciyarki kenan?
A zuciyata kenan. Kawai sai in ce na haƙura, na bar mata Haidar.
Tun a lokacin da kika da kenan?
Tun a lokacin ma da in dawo. To amma ita kuma sai kishi da zafin rai sai ya hana ta kwanciyar hankali. Tana ta min abubuwa da yawa, ina ta karwa, ina ta karwa, ina ta karwa. Ba wai Gimbiya ba ta son Haidar bane, tana son sa, amma saboda alaƙar da ke tsakaninta da Yar uwarta babu abin da za ta nema ta rasa.
Me yasa kika zaɓi ki ban mata shi?
Saboda yar uwata ce, babu abin da za ta nema a guri na ta rasa.
Shine dalilin
Ko da zan mutu, ni na haƙura. To ka gani, saboda ga ciwon rabuwa da Haidar, ga kuma ciwon abubuwan da take min a cikin gidan, sai ya sa Gimbiya kuma har ta da ciwon zuciya.
To kasancewar Haidar yana soyayya da ke, ya koma ga Sa'adatu, sai kuma ya ƙara dawowa, an kai kuɗi, ya ƙara dawowa gurinki. Lokacin da ya zo miki da batun soyayya a karo na biyu, gashi yana son yar uwarki, ya kika ji kuma wace amsa kika bashi?
Gaskiya ce mishi ne a'a, saboda na ce masa babu abin da Sa'adatu ta nema a guri na ta rasa, ni ba na so. Tunda har an musu baiko da Sa'adatu, Allah ya ba su zaman lafiya. Shi kuma sai ya ce a'a, baya so. To a haka haka dai, a haka dai har Gimbiya ta kwanta rashin lafiya, ciwon zuciya, har aka kai ta asibiti.
Haidar, kasancewar yadda ka haɗa wannan gwarama, ka da kinan gefen, ka da kinan gefen, kuma ga kanan, ya zuciyarka ta dinga yi, musamman a wajen su 'yan uwa ne, ya da kanwa ne, kuma ka shiga tsakaninsu, ka buɗa su har ta kai ma suna gaba, ba Tana hadda ɗaukar duka da waye da waye.
Hada mari.
Ya kake yi wajen sulhunta su game da wannan rigimar?
Ai ba magana sulhu.
Me yasa?
Ai shi Haidar na farko ya gwada ƙarfin jinin shi.
Ƙarfin jini kamar ya? Soyayyar da jini ake kenan?
Na farko kenan. Na biyu kuma, ai Haidar Gimbiya ke so ba Sa'adatu ba. So ba shi ni Haidar bai feeling wani remorse ko ya ji wani abu mara daɗi dan ya rabu da Sa'adatu ba. Dama ba san ta yake ba, dama mahaifiyar ta kura mai.
Daman yaudara ce.
Wato za a kira wannan yaudara. Duk kalaman da ka gaya Sa'adatu duk ba a matsayin soyayya
Dole dole ce ai abin da yake baki na ba shine a zuciya na ba, ka gane? So dole ne ake mun a gida.
To kasancewar ita Gimbiya ta kamu da soyayyarka, Sa'adatu ma ta kamu da soyayyarka, kuma ɗaya zaka aura. Wani hali kake gani Sa'adatu za ta wada?
Ba ruwana.
Tunda ita ma mutum ce.
Ba ruwanka.
Za ta yi healing. Ai ka gane, shi break up ai dan depression ne, dan matsaloli na yau da gobe.
Ai auren sai dai ana su kwanciyar hankali, ai auren.
Za ta warware a hankali.
To ƙarshe dai kusan zan iya cewa Sa'adatu, a ɓangaren ki, bacin an turza an turza, har zuciyarki kika haƙura kika bawa 'yar uwar taki?
Eh mana, to ya zan yi? Kaga ta shiga damuwa, asibiti, hawan jini, amai, waye mutu waye tashi. Ka gani ma ai ba zan so in rasa yar uwata akan wani ɗa namiji ba ai.
To kasancewar yar uwarki ce, kusan a shi kansa wannan shiri na Daɗin Kowa an nuna yadda kuke close tare da ita. To ya akai kika iya danne wannan abin kika yi wa yar uwarki irin wa'annan abubuwan akan saurayi?
Na rashin mutunci, ba daɗi abun.
Ne mata?
Misali, kafin ki san Haidar, Gimbiya kika fara sani, amma kika danne akan Haidar kika yi wa Gimbiya Gimbiya
Ai shi yayi abin shi fa wayo ya mana. Ka gane? Tun da ya wulga ya laluma ya ga babu fa Gimbiya. Kar fa ya zo ya yi biyu babu. In yaso zai iya ce wa hajiyarsa, tunda auren kike so in yi, zan iya neman wutan aura, ba sai lallai Sa'adatu. Ka gani ba?
Ta ce Sa'adatu take so aura.
Sai ya bar ni cikin salama, zuciya ta zauna lafiya. Shi yasa daga ba abin ya kona min rai. Na hana wa Gimbiyan kwanciyar hankali. Da sai ya je ya nemi wata. Tunda ta burinta kawai ya yi auren, sai ya je ya aura, ni kuma sai ya bar ni.
Ka san me ya faru? Abin da ya faru was Haidar yana zama very busy, baya samu yana cin abinci, sai ya samu attack na ulcer. So wannan attack da ya samu, Yanayin sabgogin shi da ayyuka da waye, kuma naturally ni bana son cin abinci.
Me yasa baya cin abincin?
Ka gane? So sai ya zama na ɗan yi rashin lafiya, sai Sa'adatu ta yi mistake, sai ta kawo min abinci. So kawo abincin da ta yi gidanmu.
Kulawan nan dai da yake bani, ɗan shopping da yake kawa, sai in ji Bintalo ta ce mini, Bintalo ta ban shawara. Anti Sa'adatu, na ce mata na'am. Yayi Haidar ba lafiya, ya kamata a ce ki dan mai wani girki ki kai mai. Sai yanji dum, na ce Allah, Bintalo ta ce min wallahi ai yana kyautata mana.
To wannan girkin da take
Ka gane?
Wato girkin kenan shi ne.
Da aka yi girkin gidanmu, sai mahaifiya ta ce tun da yarinyar na take kawo girki Abinci, baka da lafiya, kuma yar uwar wacce kake so ka aura ne, to na maka umarni ka aure ta.
Gida. Cikin masana'antar Kannywood, wace babbar ƙawarki?
Usaina.
Usaina, bacin ita?
Babu kowa sai jakana.
A maza fa?
A maza? Abokanai na? Aminu yan Awal, sai Hashin Yarima.
Bacin shi Hashim, banda Haidar. Hashim, banda Haidar, iya shi, bacin shi fa?
Wa? Bayan IB?
IB.
A'a, ba wani.
Ba wani?
A'a.
A irin wanda ko jaɗin aiki aka ya haɗa ku da shi?
A'a, babu. An haɗu a gurin aiki an rabu kenan, shikenan.
To idan aka ce ki aure IB?
Kaga wayannan kullum muna tare da su.
Idan aka ce ki aure IB, za ki iya auren sa?
Kan bala'i.
A'a, A'a.
Me yasa kika ce ba ki iya ba?
Iya da mata.
A ina?
Ai ni ma ina da mata ni.
A ina?
Ba su aure mai mata.
Haidar, tsakanin Gimbiya da Sa'adatu, a ce ka aure ɗaya, wa za ka iya aura?
A matsayin na Haidar ko
A matsayinka na Aminu.
Ba ko ɗaya.
Me yasa?
Akwai dalili.
Dalilin me yasa?
Kannina ne.
Good.
Ai a cikin ƙannan akwai wanda za ka iya aura.
Kuma akwai wanda ba ka iya aura ba.
Eh, wannan a sa a sa ai misali ake, misali za akwai aure tsakaninku, wa za ka iya ɗauka?
Suna cikin wanda
Baban mu ɗaya ba.
Ba aure kenan.
Babu aure tsakaninmu.
Babu aure.
Yi wasu tambayar.
A wannan ita za ka amsa mana ai.
Ai na amsa.
A'a.
Ba aure. Kannensa ne.
To Sa'adatu fa?
Kan bala'i me?
Me ta yi?
Za ki iya auren Haidar?
A'a, yayana ne.
A wai misali, ai misali ake, misali ne ba wai gaskiya ba.
Eh, ka gani ai ko da a ce babu aure tsakaninmu, akwai mutumin da idan Allah ya haɗa ka da shi rayuwa, zaka dinga jin shi tamkar ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka gane?
Correct.
Shawaranka zaka iya zuwa ka same shi, kuma kana tabbacin ba zai baka shawara mara kyau ba. So zai baka shawara kamar yadda zai ba wa kansa. To ba zan ɓoye maka ba, Haidar, IB, kusan haka muke rayuwarmu da su.
To za ku iya auren yan fim?
Tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Eh?
Za ku iya auren ɗan fim?
A shi aure ai na Allah ne.
A'a, ba ɗan fim ɗin. Za ku iya auren ɗan fim?
A da gaskiya dai mu dai a yanzu dai. Gaskiya dai a yanzu babu wani ɗan fim, mu ba mu taɓa masu da wani ɗan fim ba.
Misali ai ba soyayya ku kai ba, kawai a ce wannan yana masana'antar Kano.
Eh, in Allah ya yi za ka yi mana.
Za ki iya auren sa?
Eh, in Allah
Eh, daman komai na Allah ne, a ra'ayi za ka iya.
Ko baka da
Gimbiya ki aura?
Eh, idan Allah ya yi.
Idan Allah ya baya za ka yi.
To a ƙarshe, wasu suna ganin cewar tunda aka fara Daɗin Kowa ana ganin ku role ɗin wahala kullum a cikin gida, wata ranga kunan dai. Me isa ko labarin ne ya zo a haka?
Eh mana, labarin ne ya zo a haka. Mu ai role ɗin ba na jin daɗi ba ne. Ba kamar 'ya'yan masu kuɗi ba, girman falo. Kaga mu kullum muna kokuwa da kwano da tukunya.
Da kaya, riga daban, zani daban.
Muna fama da Malam Kabiru Makawo.
Me saƙonki daga masoyanki?
To ina musu fatan alkhairi. Ina godiya masoyana.
Haidar.
Ni ma haka. Ina yi ma masoya fatan alkhairi, kuma ina ƙara jan hankalin dai masu kallo san me za su dinga kalla.
A cikin kallon. Sa'adatu fa?
To ni ma kusan haka ne, ina wa masoyanmu fatan alkhairi. Yanda suke son mu haka muke son su, yanda suke ƙaunar mu muna ƙaunar su 100%.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar ETN, wato Express Television Network, wanda yake garin Kano akan titin Lamido Crescent, domin kallon ingantattu kuma da abubuwa masu mahimmanci wanda zai ƙarar da mu insha Allah.
Shirye-shirye.
To Sa'adatu.
To muna yi muku fatan alkhairi ETM, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka ku ya sa ku fi haka.
Allah ya ɗaukaka ku ETN, tasha mai albarka. Allah ya kawo farin jini da masoya.